Kuma ji abubuwan da muke tafe da su ga Maryam da kanin labarai.
To hawa, hukumomi a jihar California da ke na Amurka sun ce akalla mutane 10 ne suka mutu sakamakon mummunar gobarar daji da ke ci a birnin Los Angeles. Rundunar sojan saman Ukraine ta ce a yau Juma'a Rasha ta kai mata hari da jiragen sama marasa matuki guda 72 a cikin dare. Isra'ila ta tabbatar da cewa mutumin da aka yi garkuwa da shi wanda aka kashe a Gaza sunansa Hamza Ziyad ne, dan Yusuf Ziyad ne, wanda shi ma mayaƙan suka yi garkuwa da shi.
Kanun labaran kenan. A ɓangaren rahotannin za a ji cewa gwamnatin mulkin sojin Niger ta bayyana aniyar gudanar da bincike a matatar man haɗin gwiwar ƙasar da China, wato Soraz.
Duk kamfani da ka sani ko ma wani iri ne, a lokaci zuwa lokaci ana mishi irin wannan bincike na kwakwaf.
Muna kuma tafe da wani labarin har ila yau daga Niger kan harin da aka kai wa wani rukuni na sojojin ƙasar Benin.
'Yan ta'adda sun kai hari ƙasar Benin, domin yanzu ne ƙasar Benin ta ɗanɗana hari na 'yan ta'adda.
Sai a biyo mu domin jin waɗannan da masu sauran rahotanni da ke tafi a cikin shirin. Muna kuma tafi da shirin da ɗan gari, amma duk sai bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Hukumomi a jihar California da ke na Amurka sun ce akalla mutane 10 ne suka mutu sakamakon mummunar gobarar daji da ke ci a birnin Los Angeles. A jiya Alhamis, kwararren likita a fannin bincike kan gawarwaki na birnin na Los Angeles ya sanar da sabon adadin waɗanda suka mutu, wanda ya linka bisa ga rahotannin da aka bayar da farko. Jami'ai sun yi gargaɗin cewa ta yiwu adadin ya ƙaru idan aka iya shawo kan gobarar, kuma ma'aikata suka duba wuraren da gobarar ta lalata. An ci gaba da aikin kashe gobarar har zuwa cikin daren jiya, yayin da jiragen sama masu saukar ungulu da ke feshin ruwa ta sama suka yi amfani da damar sauƙin da aka samu na iska mai ƙarfi wurin yin ayyukansu. Shugaba Joe Biden ya faɗa a wani taron manema labarai a fadar White House a yammacin jiya Alhamis cewa an turawa hukumomin jihar California kayan aiki daga gwamnatin tarayya da ƙarin kuɗin tallafi don yaƙar gobarar dajin, wadda ya bayyana a matsayin mafi muni da aka taɓa gani a birnin Los Angeles. Rundunar sojan saman Ukraine ta ce a yau Juma'a Rasha ta kai mata hari da jiragen sama marasa matuki guda 72 a cikin dare, ko da yake ta kakkaɓo 33 daga cikinsu, yayin da wasu 34 suka ɓace daga na'urar kula da zirga-zirgar jirage ba tare da sun taɓa wani wuri ba. Jiragen guda biyar sun taɓa wasu gine-gine a yankin Chernihiv da ke arewacin ƙasar, inda suka jikkata mutum ɗaya, a cewar rundunar sojan saman ƙasar. Ɗaya daga cikin jiragen da aka kakkaɓo ya fada a kan wani gini a Kiev, babban birnin ƙasar, amma babu wanda ya jikkata ko ya mutu. An ji karar wata fashewa a wani bidiyo da kamfanin dillancin labaran Reuters ya fidda, kuma daga nesa an ga wuta na ci a Kiev a yayin harin na dare. Isra'ila ta tabbatar da cewa mutumin da aka yi garkuwa da shi wanda aka kashe a Gaza sunansa Hamza Ziyad ne, dan Yusuf Ziyad ne, wanda shi ma aka yi garkuwa da shi. Kuma dukansu a wata hanyar ƙarƙashin ƙasa a kusa da birnin Rafa aka gano gawarwakinsu. An sanar da iyalin Hamza, wanda makiyayi ne ɗan Isra'ila da mayaƙan Hamas suka yi garkuwa da shi tare da mahaifinsa, game da mutuwar bayan da aka gudanar da binciken tantance gawarwakin, a cewar sojojin Isra'ila a yau Juma'a. A farkon makon nan rundunar ta ce an gano gawarwakin mutanen biyu ne a kusa da gawarwakin wasu mayaƙan ƙungiyar Islama ta Hamas ko kuma wata ƙungiyar mayaka ta Falastinu. Rundunar ta kara da cewa ga dukkan alama mutanen sun jima da mutuwa, kuma har yanzu babu tabbacin yadda aka kashe su. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
Kafin nan, bari mu je ga rahotonmu na farko da zai kai mu jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta bayyana aniyar gudanar da bincike a matatar man haɗin gwiwa ƙasar da Nijar, wato da China, wato Soraz, domin tantance abubuwan da suka wakana shekaru 10 da suka gabata lokacin da aka ƙaddamar da ayyukanta. Wannan yunkurin na zuwa ne a yayin da aka fara fuskantar kace na ce tsakanin matatar ta Soraz da kamfanin dillancin man fetur na Sonda.
A taron majalisar ministoci na baya-bayan nan ne ministan man fetur Dr. Sahabi Umaru ya sanar da shirin bayar da kwangila wa wata cibiyar da za ta binciki matatar Soraz, wacce aka jima ma'aikata da masu kula da harkokin man fetur na korafi game da yadda ake tafiyar da lamuranta, walau daga ɓangaren jami'ai 'yan Nijar ko daga ɓangaren 'yan canar da ke da ruwa da tsaki. Matakin da ƙwararru a kan sha'anin ma'adanai irin su Muhammadu Ciroma Aisami suka yi na'am da shi.
Duk kamfani da ka sani, ko ma wani iri ne, a lokaci zuwa lokaci ana mishi irin wannan bincike na kwakwaf, ko kuma magabatan na kamfani suna sa a musu irin wannan bincike saboda su san menene gaskiyar labarai wanda kamfanin yake badawa.
Tun a ranakun farkon da Nijar ta fara haƙar manta, wasu 'yan ƙasar ke korafi a game da tsadar lita a gidajen mai, lamarin da ke shafar farashin kayayyakin abinci, sufuri da dai sauransu. A tsawon shekarun da harkokin mai ke ƙarƙashin ikon 'yan siyasa, gwamnatin ƙasar ta yi burus da buƙatar rage farashi. Kafin gwamnatin mulkin soja ta CNSP ta samar da rangwame kan kowace lita a bara. Gamace Muhammadu shine kakakin ƙungiyar direbobi ta UTAN.
Tun 2011 zuke yanzu, babu wanda zai ce maka gangan mai nawa an ka tono, ga nawa an ka saida su, nawa an ka samu, nawa an ka sa cikin ƙasa, mai aka yi da kuɗin.
Kasancewar sha'anin man fetur kamar sauran albarkatun ƙarƙashin ƙasa fanni ne da ke zama tamkar wani gagarbadau, ya sa ƙwararru gargaɗin hukumomi akan buƙatar ɗaukan wasu matakan rigakafi.
Ya kamata a nemi mutane wanda suke ƙwararri ne, wanda ba za su karɓi wani cin hanci ko rashawa a game da wannan aiki da suke.
A ƙarshen watan Disamban 2024 an ɗan fuskanci ƙarancin mai a wasu jihohin Nijar, musamman a yankin Yamai, matsalar da ta haifar da kace nace a tsakanin matatar Soraz da kamfanin dillancin mai Sonidep, abin da ya kai sai da aka fara shigo da mai daga Najeriya. Kowanne daga cikin su na zargin ɗan uwansa da hannu a yanayin da aka shiga, lamarin da Gamace Muhammadu ke fassara shi a matsayin wata manuniyar da ke fayyace buƙatar gudanar da binciken kwakwaf a dukkan sassan da suka shafi harkar man fetur.
Tun da an ka tono mai, Foumakoye abokin Muhammadu Isu shi ne zan minista da petrol, da ya sabka Muhammadu Isu ya sa ɗan shi, abu ne aka yi shi ka ɗaka sassaka ɗaka.
To sai dai mashawarci a zamanin PNDS Tarayya Asmanu Muhammadu na cewa ba su da fargaba game da maganar bincike.
Ba mu da shakka har Abba ya zamna cikin wannan ministry ya kare, bai taɓa zamnawa ba da Shinuwa, shi da su su zo su zamna a yi wani abu. Amma muna da labarin zaman da an kai da Shinuwa da kuma irin hada-hadar da an kai a cikin wannan ɗan lokaci. Saboda haka muna goyon bayan shugaban ƙasa Cani a binciken ministir uku ɗin nan, a fara da Foumakoye da Abba Isu dan kuma Mamman Sani da kuma wanda ya ramfalasan Mamman Sani, sai a gami an kai.
A shekarar 2012 ne ƙasar Nijar da kamfanin CNPC na China suka fara haƙar ɗanyen mai a rijiyoyin Agadem da ke jihar Diffa, wanda ake tacewa a matatar Soraz da ke Zinder. Ƙungiyoyin fararen hula sun shafa shekaru suna kiraye-kirayen ganin an gudanar da bincike a fannin, amma haƙa bata cimma ruwa ba. Haka kuma yunkurin 'yan adawa a majalisar dokokin ƙasa kan irin wannan buƙata bai yi nasara ba. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
An gaida Sule Mumuni Barma. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Ana iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwar Facebook, X da Instagram. Ga Maryam ta shigo da ci gaban labaran duniya.
A wani muhimmin lokaci a tarihin Amurka, a yau Juma'a shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump zai fuskanci hukunci akan tuhumar ba da kuɗin toshiyar baki a New York da ake yi masa bayan da kotun kolin ƙasar ta ƙi shiga lamarin. A 'yan shekarun da suka wuce, zai yi wuya a yi tunanin yanayin da ke shirin faruwa a wata kotun unguwar Manhattan, musamman idan aka yi la'akari da shari'a babban laifin da kuma yanayin siyasa a Amurka a halin yanzu. Alkalin Ne zai bayyana sakamakon da tsohon shugaban ƙasar kuma shugaba mai jiran gado zai fuskanta saboda laifukan da masu taimakawa alkali yanke hukunci suka ce ya aikata. Yayin da sauran kwanaki 10 a rantsar da Trump a matsayin shugaban ƙasa, Alƙali Juan M. Merchan ya nuna alamun cewa yana shirin yanke hukuncin ba tare da tura Trump gidan yari ba ko cin sa tara, kuma masu gabatar da kara ba sa adawa da matakin, amma ba abin da za a tabbatar sai dai bayan an yanke hukuncin na yau Juma'a. Wani jirgin ruwan dakon mai da ya kwashi makonni yana ci da wuta a kan tekun Bahar Maliya bayan da 'yan tawayen Houthi na Yemen suka kai masa hari, wanda kuma ke barazanar malarar da mai mai yawa, an ceto shi, a cewar wani kamfanin tsaro a yau Juma'a. Jirgin ruwan na kamfanin Sonian ya kasance wani babbar barazana a hanyar ruwan, ɗauke da gangar danyen mai miliyan 1 wanda mayaƙan Houthi da ke samun goyon bayan Iran suka kai wa hari a zaman wani ɓangare na hare-haren da suke kaiwa saboda yaƙin Isra'ila da Hamas a zirin Gaza. An ɗauki tsawon watanni kafin masu aikin ceto su janye jirgin ruwan, sannan suka kashe gobarar tare da sauke sauran ɗanyen man. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta yi gargaɗin cewa malalar mai daga jirgin zai iya linka bala'in malalar man Exxon Valdez da aka gani a shekarar 1989 a kusa da Alaska har sau huɗu.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, har yanzu dai muna cikin jamhuriyar Nijar, inda a wannan karan wakilin Haruna Mamman Bako ya shaida mana yadda wasu gungun 'yan ta'adda suka afka wani sansanin sojin ƙasar Benin. Akan haka ne kuma ya samu jin ta bakin wani mai sharhi akan lamarin tsaro, Abdulrahman Idrisa Kado Soja, kamar yadda za ku ji.
A dajin Park W, musamman a magangamar ƙasashen Nijar, Benin da Burkina Faso ne 'yan ta'adda suka afka ɗaya daga cikin sansanin soja mafi kumshe da kayan yaƙi na zamani na ƙasar Benin, inda suka wa ƙasar illa mafi tarihi tare da hallaka sojojinta, inda suka kashe soja akalla 28. Ko da yake Kanal Fa'izu Gomina, mai magana da yawan rundunar sojan ƙasar ta Benin, yaƙi ba da sakamako cikakke na askarawansu da aka kashe da ma su waɗanda suka hallaka a lokacin da yake bayani a kafar talabijin ta ƙasar Benin cewa da ORTB, abin da ya sa masanin lamurran tsaro na jamhuriyar Nijar kuma tsohon soja Abdurrahman Idrisa Kaɗa soja cewa ƙasar Benin ta gano cewa a halin yanzu ta'addanci gaskiya ne.
Magangamin uku nan 'yan ta'adda sun kai hari ƙasar Benin, domin yanzu ne ƙasar Benin ta ɗanɗana hari na 'yan ta'adda, tunda kasan tun wannan lokaci da ake hayaniya ta ta'addanci, su abin da suke nunawa kamar sun laɓe da ƙasa ta Faranshi, kuma suna nuna kamar ta'addancin ma ba su ɗauke shi ba tabbat, ko kuma akwai shi ko kuma da wani abu can daban. Lalle abu bai yi daɗi ba. Yanzu ita ƙasar Benin ta tabbatar da halin da ake ciki, sai dai ta ɗauki mataki na tsara kanta, domin ita Faransa nan da kake gani, duk ƙasashen da ta rena ba ta son ƙasashen su yi tsaye da ƙahuwansu, don saboda haka ko yaushe sai ta taho da maƙarƙashiya, kuma ba ta da aboki, tunda Bature bai da aboki illa iyaka duk yadda yake son ka, akwai wani abu wanda yake so wajen ɓangaren ka.
'Yan Nijar da 'yan Benin da ke ƙasar Nijar sun yi kira ga hukumomin Nijar na Benin da su haɗa kanunsu da zaran suna son su yi galaba gaban 'yan ta'adda.
Sunana Michel. Wannan abu ba mu ji daɗi ba kam, tun da wannan abu ba ci gaban na ba. Lalle ba mu ji daɗi ba. Nijar da Benin dan wa dan uba de da uba de da uba de wa de na. Dama tun da Nijar da Benin lahiya lo ana zama. To yanzu ma Allah ya shirya a zama kamar na da.
Sunana Eugene. Game da yarin na da yanka yi an sai dai ba abun mai yi ba ne. Kuma 'yan iska na sun saba suna banna cikin jihohi Benin daban-daban nan. Kana kaga ya kamata hukumomin Benin da na Niger su waje du wasu jayayya, sai su yi teya guda wanda dai a samu nasara akan 'yan miyagu.
Amma duk da haka nan, matsayin su na mutane kuma makwabta, muna musu alhini na wannan al'amarin da ya samu, kuma da tunatarsuwa da jan hankali gare su, tunda an yi ta musu gudun wagga, an yi ta musu.
Musu gudun wagga su taho su bi jama'a su bi ayari, suka kawo kawakkai sun ka koma sun ka tsabbace.
Daga bisani Abdurrahman Idrisa Kaɗa Soja ya ce dole ne Benin da Nijar su haɗa kai idan suna son yin nasara a wannan yaƙi gaban 'yan ta'adda. Kasancewa wannan ya faru ne kwanaki kalilan bayan da sojojin jamhuriyar Nijar suka fargagi 'yan ta'adda a yankin Gaya iyaka da ƙasar Benin.
Domin 'yan kadiba ai ba da daɗiya ba sojojin ƙasanmu sun hargagi 'yan ta'adda bisa ga yanki kusan Benin. To kuma sojinmu sun ci nasara akan wannan gamuwa an kai da su da 'yan ta'adda. To kenan wajibi ne ga ƙasar Benin, ga shugaban ƙasar Benin yanzu ya komo da wancan hali wanda ya taho da shi na da, ya ɗauki ainihin zamnawa da wa'anga ƙasashe, saboda shi kan shi in ba ya haka nan ba ya zamna an ka samu.